السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan jami'a mai albarka da alkhairi, Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata, 20 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau 15 ga watan 7 a miladiya ta 2025, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba muna tafsirin Suratu Maryam alaihi salam, sura ta 19, wanda muka ɗau lokaci mai tsawo, kusan zama 10 ko abin da ya kama da haka, muna bayani game da aljanna da kuma abin da Allah subhanahu wataala ya tattali ga 'yan aljanna. Allah ya ba mu jannatin firdausul a'la. Idan ba manta ba, wannan shine zaman mu na 23, majalisun mu na 23. To mun yi bayanin aljanna da bayanai na ayoyin Alƙur'ani wanda suka zo a gurare daban-daban game da abin da Allah ya tattali tanadi ga 'yan aljanna na abin da zai ba su, da kuma cewa aljanna a cikinta akwai mata, akwai abubuwa na alatu wanda zuciyarka ba ta taɓa kawo ma ba, ba ka taɓa ɗarsawa ba. Akwai duk wani nau'in abin da za ka ci ko ka sha a aljanna wanda baka taɓa tunani ba akwai. Haka abubuwan sha akwai aljanna, akwai giya, akwai abubuwa da yawa. Sannan muka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda suka zo bayani game da aljanna da sauransu. Sannan kuma da maganganun da malamai suka yi akan ita aljanna, cewa wannan aljannar wanda muke bayani ita ce Annabi Adam alaihi salam ya zauna ya sako daga cikin ta, ko wata ce daban, da maganganun da Ibn Qayyim ya kawo a cikin littafin Ar-Ruh, da bayanin da malamai suka yi cewa wasu sun ce ita ce, wasu ce ba ita bace, amma dai a taƙaice ita ce. Da kuma bayani na cewa aqida ta Ahlus sunna, a'immatul arba'a, a'immatul madahib al-arba'a da sauransu, an tafi akan cewa aljanna akwai ta, Allah ya halicce ta, akwai ta. Sannan kuma da bayani akan waɗanda suke Mu'tazila da Murji'awa akan inkarin akwai aljanna ko babu, ma'ana samu ta a yanzu, da abin da ya kamata haka, cewa aljanna kuma tana da ƙofofi guda takwas. Haka kuma wuta tana da ayoyi, tana da ƙofofi guda bakwai. Idan ka koma Suratul Rahman, wanda mun karanta ayoyi masu yawa a ciki wanda suka yi bayani game da aljanna, in ba manta ba. Haka Suratul Waqi'a mun yi bayani, mun karanta ayoyi da suka yi bayani game da aljanna, aljanna ma hawa biyu. To idan ka koma Suratul Rahman, zaka ga Allah da ya kawo ayoyi da suka yi magana akan aljanna, idan ka bi su zaka ga fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, Allah ya maimaita ta sau takwas, adadin ƙofofin aljanna guda takwas. Kuma ka koma Suratul Rahman, daga yau na baka aiki, ka dawo Alqur'ani ka fara karanta daga inda aka kawo bayanin aljanna.
A kawo aya aljanna a ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, har zuwa gama kisa aljanna zaka samu fa bi ayyi a guda takwas ce. Da haka adadin ayoyin zaka samu guda takwas ne, kamar yadda adadin kofofin aljanna guda takwas ne. Haka kuma ka koma akan bayanin wuta a cikin dai ita Suratul Rahman din, zaka ga fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban da aka dan farata da bayanin azaba ta jahannama, zaka ga kofofinta guda na zaka ga an maimaita su bakwai, wanda ke nuna maka kofofin a wuta guda bakwai. Ba kowa ne zai iya tunanin haka ba. Kila ka karanta Suratul Rahman da yawa, so adadi da yawa, amma baka taba kallon haka ba. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. To dan haka dai wasu bayanai da suka rage game da bayanin aljanna, insha Allah za mu yi shi a can gaba. Amma dai yau za mu ɗora asali kan maganar a tafsiri da muke, wanda muka tsaya wajen satuttuka 10 muna bayanin aljanna insha Allah. To muna roƙon Allah ya ba mu aljanna, mu da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya, ya ba mu jannati firdausul a'la.
Amin. Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya raba mu da azabarsa, ya raba mu da fishinsa. Allah ya yarda da mu, ya yarda da al'amuran mu, ya shiga lamuran mu, ya mana jan gora.
Amin. Amin.
Kasan mu Allah ya sanya mata albarka.
Amin.
To akar maka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب. إنه كان وعده مأتيا.
Allah madaukakin sarki ya ce jannati. Akwai riwaya da qira'a ta Abu Razin da ya karanta ta jannatu. Allah ya ce jannati adnin, wannan ita ce aljanna ta zama, wanda in an shiga zama ake a dawwama, ba a fita a cikin aljanna. In an shiga, an shiga kenan. Wannan ita ce aljanna ta zama, allati wa'ada rahmanu, wadda Ubangiji mai rahama yayi tattali, yayi alƙawari, ibadahu, ga bayinsa, bil gaibi, a ɓoye, tare da ba su ga aljanna ba, amma sun yadda akwai ta, sun yadda da ita, sun yi imani da ita. Innahu kana wa'aduhu, yadda al'amarin yake, alƙawarin Allah in yayi zai cika, in ya ce zai baku zai baku, in ya ce lokacin zai yi zai yi, ma'atiya zai zo, ba zai kauce ba. Yadda Allah ya alƙawarta zai baku aljanna, ba zai canza ya baku. To da Allah ya ce jannati adnin, wannan ita ce aljannar zama. Mun ce in an shiga aljanna ba a fita, ba kuma a wasu nau'ika na ƙazanta a ciki. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-asl hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim min hadith Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Amma lafazin da zan kawo yana cikin al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwal zumratun yadkhuluna al-janna ala suratul qamri lailatul badr. A farkon tawaga dandazo da za su shiga aljanna, za su shiga aljanna ne hasken su kamar wata daren 14, 13, 14, 15, suna haske a ciki. Idan an shiga aljanna, la yatamakkatuna, ba a kaki, a tofar da majina ko a face hanci, ba a yi. Wala taghawwaduna, ba a yin bayan gida. Abincin da zaka ci da duk abin da zaka sha aljanna ba zai saka fitsari ba, ba zai saka bayan gida ba, zai bi jikinka gaba ɗaya. Ya yanayin yake? Idan Allah ya kai mu, insha Allah za ka gani. Kar ka sa tunani da cewa sai ka damu kanka, to ya za a ka ci abinci ba kai bayan gida ba? I to ai da lokacin da kake cikin mahaifiyarka ka ci ka sha kuma ba kai bayan gida ba. In ka yadda ka rayu a cikin mahaifiyarka ba tare da kai bayan gida ba, to yadda a aljanna ba kai bayan gida wai na me ma sai ka damu kai bayan gidan kam? Menene a cikin sa? Ba kazanta ba ne ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi wannan ba. In an shiga ba a yin wannan. Za su shiga a cikin yanayi mai haske kamar wata. Ba a turere ne a aljanna, wani baya jin haushin wani a cikin aljanna. Za su shiga a yanayi mafi kyau.
Da ƙaunar juna. Shi yasa ita a aljanna Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allah ya ce mun cire duk wani ƙyashi. Hikidu shine kullatar wani mutum, ka kullace shi, kai ta jin haushinsa, kai riƙe shi a ranka. To in an shiga aljanna babu wannan, duk wani ɓacin rai da haushin wani an cire shi, duk wani damuwa da ke zuciyar ɗan adam an cire shi. Kuma suna kan gadaje, suna kan kujeru, mutaqabilina, suna fuskantar juna, ana kallon juna, ana farin ciki, ana murmushi, ana jin daɗi. Da haka ita aljanna ba a yin wannan ɓacin ran in an shiga a ciki. To Allah ya ce jannati adnin nillati wa'ada rahmanu, ita ce wadda Ubangiji mai rahama yewa bayi alƙawari. Bai ce jannati adnin nillati wa'ada Allahu ba, sai ce wa'ada rahmanu, saboda ar-rahman suna ne na Allah, sifarsa. Allah ce qul Allah.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
Guda biyun kowanne.
أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Allah ya ce qul Allah, ka ce ko ka kira Allah da suna Allahu. Wannan ma'anar tafsirin sa zai zo rana ita yau insha Allah a bayanin rabbus samawati wal ardi wa bainahuma fa'budu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya insha Allah. To dan haka Allah ya ce qul Allah, ka ce a kira sunan Allah da suna Allahu, awidu ar-Rahman, ko ka kira Allah ar-Rahman, ayyan mata da kowanne ka kira Allahu da ar-Rahman din, falahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa tsarkaka subhanahu wata'ala. To allati wa'ada, wadda Allah ba a ce wa'ad ba, aka ce wa'ada, wadda Allah ya alƙawari. Mun sha faɗa ko a nan masallacin, Allah subhanahu wata'ala yana cika alwa'adu ne, baya canzawa. Idan Allah ya alƙawarin wa'adu baya canzawa, amma alwa'id wannan Allah yana iya canza shi. Ba a dangantawa Allah saba alƙawari. Allah baya saba alƙawari, in dai yayi alƙawari to zai cika shi. Yasa ya ce wa'adar rahmanu ibadahu, ita wannan aljanna ta zama da aka yi tattali ga bayinsa, bayin Allah subhanahu wataala da ya tattalan musu, wanda Allah ya masa alƙawari. Alƙawarin Allah shine alwa'adu. Wannan na faɗa, na faɗa, na maimaita nan masallacin, ba san su nawa ba. Akwai alwa'adu, akwai alwa'idu. Alwa'adu shine Allah ya ma alƙawari. Bari in fara ba da misali. Alwa'adu akwai shi a nan jami'ar, kuma akwai alwa'idu. Ita wannan jami'ar da ba ita ba da kowace jami'a za ta iya cika wa'adinta, amma za ta iya kuma karya ƙa'ida wa'adinta ta canza shi, amma ba daga ita ba ne, daga kai ne. To shi kuma Allah ba haka yake. Shi yasa rahama Allah ta bambanta da kowace rahama, kuma rahama Allah ta yalwaci komai. Misali, makaranta ta yi maka alƙawari da ta baka, ka nemi izini ne. Ita jami'a in zaka shiga ba kasuwa ba ce. Yanzu in Allah ya kai mu ranar kasuwar garin nan, ba ka neman izinin shiga. Wajen wa zaka nemi izini? Kowa ta inda ya ga dama ta nan zai hau, wani ya haura ta nan, wani duk inda, saboda ba ta da ka'ida wajen shiga. Inda duk kake so, kuma ba sa ma ka'ida a ce kaka shiga guri kaza ba. Wannan ra'ayinka da ganda maka da bukatarka. To ita kuma jami'a sai ka nemi izinin shigar, ma'ana yanzu kai ne zaka bi wasu hanyoyi na neman izinin zama ɗalibin makaranta. Ita kuma makaranta ta ga dacewar ta amshe ka matsayin ɗalibi, shikenan. To idan ka shigo, tana da ka'idoji da ta aji. Wannan ka'idojin ka san su, in baka san su ba za ka san su. Ana tara mutane a ce akwai matriculation da za a zo a yi.
Mutane suna gane wasu abubuwa. Akwai orientation da ake. Orientation nan, in baka sani ba, in aka dawo za a ce ai ma'anarsa da kaza da kaza da kaza da kaza. Duk zaka haɗa waɗannan wajen sanin ƙa'idojin jami'a. Shikenan, sai malamin da zai koyar da kai sai ya gaya maka, to akwai ƙa'idoji, akwai wani point da ake so ka kai. In ka gaza wannan point ɗin, ko uwa ɗaya uba ɗaya muke da kai, a ƙa'idar wannan makarantar da na rantse zan yi gaskiya, zan yi daidai, wallahi sai dai mai zumunci na dangantakar jini, amma alaƙa ta da kai a nan kan babu. Wannan zai gaya maka, kuma zai ja kunnen ku, kuma zai gaya muku. Sai a zo a fara karatu. Lokacin da aka zo ana karatu, sai ka kama bacci, ko kana chatting, ko baka mai da hankali ba, ko kai rago ne, ko kuma ka kama soyayya, ko kai cafeteria kake zuwa, ko kowa dai da irin na namu irin ku zo mu ji din. Sai aka zo semester ta yi tsawo, baka dawo ba ma sai da aka yi sati 5, sati 6 ana ta karatu, kai kana gida. Sai ka dawo. Lokacin da aka yi, malamin nan shi yana kula da attending, da haka attendance yana da muhimmanci a gurinsa, kai kuma baka ko ɗaya ba. Shikenan, zai tattara su wannan hukunce hukuncen, ya ce to shikenan, ni dai na alƙawari na, in dai ka zo dukkanin lakcoci na kai attending, attendance duka akwai sunanka a ciki. Shikenan, sai a ce eh, CA ɗinka lafiya ƙalau. In dai CA ɗinka ƙalau ne, to kawai jaraba insha Allah ka ci, an baka wannan. Shikenan. To da ka zo sai aka samu matsala. To idan point ɗin da ake nema ba kai ba, misali ka fara da Allah dai kiyaye. Misali a ce mutum ya samu nawa? 1 point nawa? 1.0. Eh, Bashir, kai mugunta da yawa. Ni da nace na 1.1 abu, to 0.9. Kai, to kaga wannan, idan ka fara ganin wasu tsagu masu uku uku, ka san jin munjagara aka bakin su yake ko? To kai da munjagara, ina ga in ka fara ɗaukar, to ka san ko munjagara in yayi yawa, to a ƙa'ida ga munjagara a gida na ɗaya, munjagara a nan ma, nan ma munjagara, munjagarori ne kai duka. To a ƙarshe kuma za ka iya samun F. In aka haɗa gaba ɗaya akwai matsala. To wannan ƙa'idar makaranta ta cika, kai ba ne baka cika ba, sai ta me? Sai ta sallame ka. A to registration ɗina fa, a ina ruwanmu? Na fa ba da kuɗi. Eh, to ka ba da kuɗi, sai me? To ko ana dawo da mutum, ba ruwan kowa da kai. To shi Allah ba kai ke ba. Da haka Allah yake a lahira, tsaf, akwai matsala, akwai matsala. Shikenan, sai ka zo ka cika ka'idoji, sai a baka iya abin da kake da shi na maki. 3 point wani abu za ka ga wani, 4 point wani abu za ka ga wani, akwai masu 5 ba. To in kana tafiya, kana tafiya, kana tafiya, daidai ruwa daidai kurji, sai a ce to ka ba da abin da ka bayar, an cika ma alƙawari, an baka takarda ƙwaya ɗaya. Abin da ke cikin takarda, an baka tarbiyya, an baka ilimi. Ko da kana shan wiwi, ita dai ba ruwan makaranta ta baka ta ce kana tarbiyya. Ba haka ba ne ba? Ba haka ba ne ba? A wanda suka graduating bara ko wanda za su yi bana, a iya cewa duka adadin makarantar nan ba wanda yake shan ganye. Amma yadda aka ba ustazu da yake rawani ko ya sa hula, haka shi ma mai in ma mai ganye fi ka. Amma dai hukuncin duka an ba ku me? An ba ku ilimi, an ba ku tarbiyya. Har dan wurin iyi, har shi ma an bashi irin wanda aka bashi ta me? Ta ilimi. Ko ba haka ba ne? Wiwi dama da kaya su kile ya zo kuma bai daina ba tunda ta bi jiki. To amma dai an bashi takarda, ya zama dan makaranta, ya zama mai halattaccen wanda aka bai shaidar yayi karatu a jami'ar kimiyya da fasaha. Shikenan, alƙawarin nan an cika. Wa'idu shine makaranta ta ce akwai doka kaza, duk wanda aka kama yana satar amsa, wannan wa'idi ne, hukuncin sa kaza. To kai da wa invigilator in ya zo ya gani, in ya dan kau da kai, to kaga yanzu an samu afallahu amma salafa. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu shi invigilator ya yi me? Ya yi karamci. Wa'idi zai ma sai ya karamci. Kai ta gumi tunda kuka haɗa ido, ka san in ma bai ma magana ba, to kama fi shiga taitayinka. Da zai gyara murya wayo har wanda da ya biyo layin ka dinga addu'a ya bar gurin. Ba mala'ika ba ne shi.
Amma ka bari wani in kuma haka kawai zai zo kanka ya tsaya ya ta kallo, sai ka ji gaba ɗaya ka dakushi rubutun mai ko ba da kai yake ba. Kila ma da ya tsaya kusa da kai ba, wallahi duk lokacin da ya tsaya kusa da kai ba kai yake kallo ba, Allah yana kallon can bana baya baya ne. Amma kwarjinin sa dan adam ne ba, inda za a fita a fili kai da shi kila tunda za ka kwashe shi. Amma yanzu saboda wani matsayi da yake da shi, dole ka girmama shi, kuma ba yadda ka iya, saboda takarda ƙwaya ɗaya da za a baka mai abubuwa guda biyu a duniya ke. To wannan wa'idin in kai, sai a ce to hukuncin ka kora, sai a kira ka security. To daga nan kuma ayya akwai matsala. Sai kuma ba ma wannan ne matsalar ba, da an yi asiri rufe, sai a buga ma wata lamba da ana zuwa sunan kai fito, sai a ce kurare ne yadda ka san me. To ita lahira bambancin ta da nake wa'adin Allah, ku yi sallah zan ba ku aljanna, kun yi. Ku yi azumi zan ba ku aljanna, kun yi. Ku sada zumunci zan ba ku aljanna, ku yi alkhairi, duka ayyukan da Allah ya ce ku yi kun yi. Ku daina kaza, ku aikata, ku nisanci kaza, kun nisanta. Sai Allah ya ce to zan ba ku aljanna. To babu yadda za a yi kai aikata wannan kuma ka mutu kana da kalmar shahada, kana musulmi, kana tsantsanta bautarka ga Allah, kuma Allah ya saka wuta. Allah ba zai taɓa ma haka. To shine wa'adar Rahman. Kuma kun ga me yasa Allah ya ce Ar-Rahman? Saboda mai rahama ne. Sai amfani da rahmat domin ita ce za ta yi aiki a nan gurin. Wa'idu kuma shine azaba. Azaba shine misalin da muke bayarwa. A nan garin akwai hakimi. Hakimin nan garin sunansa Makaman Kano, hakimin Wudil, Alhaji Sarki Abdullahi Ibrahim. Shike shine hakimi a nan ƙaramar hukumar. To yana da gida da kaje gidan ka san gidan sarauta kaje. Sai ya ba da wata ƙa'ida, ya sa doka, ya ce ya sa doka duk ranar kaza, misali duk ranar Juma'a daga ƙarfe 4:30 na yamma har zuwa faɗuwar rana an hana abu ta bayan gidansa. Ya hana abu ta bayan gidansa. Kuma duk wanda aka kama ya bi ta bayan gidan hakimi, to za a yi mashi azaba. Wannan abin da ya wa'idi ne, narko ne, azaba ce, tattali aka yi na duk wanda ya ba daidai ba, Makama zai mashi hukunci. Ranar Juma'a ƙarfe 5, doka ta shiga da minti 30. Ana zuwa fadawa sai suka ganka a bayan gidan mai girma Makama. Ba wucewa aka ce kai, an ce ka wuce ne, kai ba wucewa kai ba. Sai aka kama ka kana tsula fitsari a jikin katangar gidan mai girma Makama. Fadawa suka zo suna daka tsawa, kace ku bari in karasa. Ka gama fitsari, aka yayibe ka, aka kai ka gaban mai girma Makama. Ana zuwa aka ce wani ne? Allah ya baka yau rai, Allah ya taimake ka. Ka san umarnin da muka yi, ce Allah ya taimake ka, mun sani. Au ka ma sani. Kaga in ka ce ka sani, sai a ce au ka ma sani kai kenan. In ka ce baka sani ba, sai a ce ana magana kuma kai shiru. Sarauta kenan da mulki. Ka san mun hana, eh, amma ka je kai Allah ya taimake ka, muna neman afuwa. Kuma ka san dokar da muka san, Allah ya baka yau rai. Ka sani ko baka sani bai? Na sani. Me aka ce? Ai za a yi ma mutum bulala 50 ko bulala 20, kuma zai ba da tare 50,000. Yace to kai ina shamaki, Allah ya baka yau rai. Ku je da shi ɗakin horo, ai mai bulala 20 kuma ya ba da nawa? 50,000. Shikenan, doka ce, mulki ne, ba wasa. Ka san da za a yi ma bulala. Ana shigar da kai ɗaki, sai aka ce kawo hannunka. Tunaninka hannu za a fara, sai aka zubo ma ruwa, sai ka wanke hannu. Kana wanke hannu, sai aka ce ga abinci. Sai ga abinci da nama a sama, ga abin sha, ga kuma aka ce bismillah. Bismillah ko ce ai bismillah mana. Me kake tsammani ai ma? Bulala. Sai aka baka abinci, kana ci dai tun kana jin tsoro har ka sake kana ci kana gumi, har ma ka zanto ka daina gumi, ka ci ka sha. Aka ce to taso, wato kai ne kai ko? Allah ya taimake ka. Ka wanke hannu ka yi komai, sai aka ɗauko rafa ta 500 500 ta dubu nawa? 50,000. Sai aka ce to bai girma maka ma ya yafe maka, ga wannan kuma ai cefane da Allah ya kiyaye gobe. Me ya wannan? Karamci. To shine halin Allah. Kar ku yi kaza, mun yi. Duk abin da Allah ya hana a Najeriya duk muna yi.
Amma an ka mutu sai ce hukuncin ka bawa na azaba, amma tunda kai kana bauta Allah, ko ka shaida babu an bauta ga Allah da gaskiya sai Allah, ka yadda da manzon Allah Muhammadu Rasulullahi, ka yadda manzon sa ne, ka yi imani, kana son Allah, kana son manzon Allah, sai ya ce to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Sai a ce to yanzu abinda ka cancanta ya maka azaba da horo, amma ga aljanna Allah ya baka. To wannan shine Allah, shine wa'adar Rahman. Da haka wa'idu na Allah yayi me? Ya canza shi. To wa'adu fa Allah la yukhlifu, ba zai canza ba. Ba yadda za a yi ce zai baka aljanna ko ya baka, sai dai ya ce in kai kaza azaba zai baka, amma in ka tuba ko ruwansa mashi'arsa sai ya yafe maka ya baka aljanna. Wa inni wa in aw'adtuhu aw wa'adtuhu la muklufi i'adi wa manjusu mau'idi, inji mawaki. Da haka haka tsarin Allah subhanahu wataala yake. Yace wa'adar rahmanu ibadahu bil ghaibi. To an kira aljanna al ghaib. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Al ghaibu ba wanda ya ga Allah cikin mu, sai dai za a iya mafarkin Allah kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Amma cire wannan maganin mafarkin gefe, ba wanda ya taɓa ganin Allah, amma mun yadda akwai Allah, muna bauta mashi. A cikin mu ba wanda ya taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son sa, muna son iyalan gidansa masu daraja da albarka, muna son sahabbansa masu daraja da albarka. Alƙur'anin nan mun yi imani zancen Allah ne, ba ma kokonto ko shakka ko ɗarɗar. Aljanna mun yadda akwai ta, ba ma kokonto ko ɗarɗar. Akwai wuta, ba ma kokonto ko ɗarɗar. Akwai tambayar kabari, ba ma kokonto ko ɗarɗar. Akwai azaba ko rama a kabari, ba ma ɗarɗar ko kokonto. Waɗannan dukkaninsu gaibu ne. Da haka wa'adar rahmanu ibadahu bil gaibi, wanda Allah mai rahama ya yi tattali ga bayansa wanda take a ɓoye, ba su ganta ba amma suka yadda akwai ta kuma Allah zai ba su. Innahu wa'adahu, alƙawarin yadda yake na Allah, in yi alƙawari ma'atiya zai zo. Sai Allah ya ce
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Sannan kuma
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
La yasma'una fiha lagwan. Ita aljanna in an shiga ba a jin yasassan zance kamar 'yan giya. Idan mutum ya sha giya zaka je yana sakin layi, yana yi wata magana tallayi ta marisa, to babu. Kamar a shari'a lagawance ba a yi, kamar wata kalma da za ta kuntata mutum rai a aljanna ba a yi. Duk wani abu da zai ɓata maka rai a aljanna babu shi. La yasma'una fiha lagwan, ba sa jin lago, illa suka ce istisna'i ne munqadi, salama, sai dai sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sannan kuma sai aminci. A aljanna akwai aminci, mala'iku su ne muku gaisuwa, kuna gaisawa da su. In ka fito dan uwanka kuna gaisawa. Samina ba wata aljanna ba. Samina za a ɗauke ka a Najeriya, in aka ɗauki manya-manyan bijiman malamai ko manya-manya aka je aka kai mu wani katafaren masauki malam a ƙasar nan, kai ka ce ba ƙasar nan yake ba, kowa aka ba shi ɗaki lafiyayye, kawai da ka taho zu ka sauko kawai kuwa assalamu alaikum, assalamu alaikum kawai. Aljanna fa ta nan duniya, ɗan wani gari ne kawai aka ba mu wani malam masauki, kowa katafaren masauki ya zauna, kawai da ka fito babu gillu. To da nawa ɗakin da naka ɗakin, ɓangare na daban, ɓangaren ka daban, lambar ɗaki na daban, naka daban, sai me? Sai kowa ka ji assalamu alaikum, assalamu da duk malamin da ya samu wannan amincin, wani ba zai ƙara raddi ba. Ba yadda za ka ji wani raddi, saboda wani ɓacin rai ma na gidansa in yi shi, sai da ya zo wajen karatu sai a yi ta masifa, sai ya huce kan ku, ya huce kan kowa, a yi ta bala'i. Shi kullum karatun sai ka ɗauka raddi ake, saboda karatun ma sai amma sai a canza ma'ana, sai ka ɗauka wai ba ran da za a fassara aya ko hadisi kan ko dai labari ko raddi ko abu. To aminci in ka samu natsuwa a zuciyarka, wani matarsa, shi yasa malamai suka ce kaso 70 na jin daɗin rayuwarka matarka take baka.
30 za ka same su a ragowar duniya, a ragowar mu'amalar ka da su. To matarka tana baka kaso 10, sauran nawa? Kana bin ta 60, ba dole ka huce kan mutane ba an ka zo karatu? Ai ba zai yiwu ba. 70 za ta baka, in ba ta baka ba, in mace tana da miji ba ta samun kulawa, ba a saduwa da ita yadda ya kamata, kwakwalwarta tana samun damuwa ne, kullum cikin rigima suke. Shi ma namiji in dai yana da aure, wanda ya taɓa yin aure ya taɓa saduwa da mace, in yana ɗaukar wasu lokuta baya saduwa da mace, zai dinga yawan faɗa. Ko mutumin da yake tara bacci a kansa, za ga yana da yawan mai faɗa. To mata kai ta za ta baka me? 70 na me? Na natsuwa. To natsuwar da zaka samu a wajen matarka ake so ka same ta, sannan ragowa kuma ka same su a ragowa wajen mutane. Ba fa malamai aka ce ba, kowa. Na faɗa ne dan ku ku sani, saboda gobe ku san ya za ku tsinci kanku ba. In ka tashi neman mace ka ce, to yanzu wannan anya zan samu? To ni yanzu 20 ma ba na samu. To kuna soyayya saurayi da budurwa, ba ka samun 20, a ina kake fatan ragowar 50 ya fito? Akwai matsala gaskiya. In dai 20 kake samu, ni ina baka shawara kawai ka arce. To tare ka haife ku, ka bar ta kawai ka je ka nemi wata. Alal aƙalla ka samu 60 in kuna soyayya. Eh, to shi to ai 10 din da ya rage a gida za a baka shi, shikenan fa. Misali, girmama ka yana ciki, sanin mutuncinka yana ciki, daina roƙonka ko ƙarya anko ko data ko wani abu da yana ciki misali. Ko baya ciki? Duk wannan yana ciki. A'a, to ba haka ba ne ba? Ba haka ba ne ba? In kai niyya, in ba a yawan tambayar ka, kafi ma kafi kyauta. Duk lokacin da kana da budurwa ba ta tambayar ka, ƙoƙarin ka me faranta mata. Allah Allah kake da ka dan tura yar 5,000 ce ba wata tsaya ba, sai ka tura tela ka dinga mata flashing da ta ɗauka sai ya bi kawo wallahi mai kenan, wai ma'ana dai kana so ta ga tela, ma'ana dai na tura miki 5,000, sai ka ce wani 5,000 da ko ba ta ko to ta dai sai da yawa ta sai rabin kaza. Amma sai tuna sai kina ta kai tun safe, waya lafiya dai kuwa? 5,000 yake so ya gaya miki ya tura miki, zai miki gori. Amma in tana tambayar ka abu, to kullum wata za a kure kuma ka ki turawa ta fishi, ka je shi da ka kasa samun kanta, to ina, amma ba ta tambayar ka, kai ma ba yadda za a yi ka nemi abu gurinta, ba ma ka isa ba wallahi. Can da muke da ita lokaci yayi, dama na ce in alƙiyama ta tsaya ka ɗaga hannu, to alƙiyamun mu ta kusa. Dan haka abin da ake buƙata, mutum ya samu nutsuwa. Shi yasa da muka yi bayanin aljanna a ciki aka ce illa salama, aminci. To in baka samu aminci a gidanka ba, akwai matsala, wani makoci kuma. Amma idan matarka kana samun abin da ake so, ko makocinka in ya bata ma rai, in ka dawo gida in tai maka kalmomi biyu uku, ta kawo abinci kana ci, tana kusa da kai, sai ka ji gaba ɗaya hankalinka duk ya kwanta, sai ka manta da wannan, sai ka manta da wannan abu. To matarka haka ake so, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ma ya ce litaskunu ilaiha, kai tunanin natsuwa ce aka yi fa dan ku samu natsuwa. Natsuwa fa, idan aka kawo wuta yau, ba ma wannan ba, da hadari ya haɗo, an yi ruwa, gari ya yi sanyi, bawan Allah baka saba ji AC ba, sai kai ta bacci fa fa, to yana cikin litaskunu. In aka kawo nefa ka ji fa, yana cikin litaskunu. Ran da ka je AC babu a gidanku, ka ji shi gaba ɗaya sai bacci, litaskunu. Ran da aka kama wani abin sha mai daɗi, yana cikin litaskunu. To wanda duk zai baka wannan, in ka haɗa wannan duk a gida, matarka ce. In babu wannan gaba ɗaya ba za ka ji daɗi ba. To don haka ba a jin yasassiyan magana a ciki, illa salama, sai aminci. Wala hum rizquhum fiha, za a riƙa ba su arzikin su, su ƴan aljanna a cikin ta, bukuratan, safiya da yammaci, ba safiya irin na duniya ba, an yi kiyasi ne dan ka ɗauka, an gane? Sai Allah ya ce, mu ƙarasa aya ɗaya.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah ya ce tilkal jannati allati nurisu, waccan kun ganta can. A wani gurin Allah ya ce tilkad darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
A ƙarshe.
والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce tilkal jannatu allati nurisu, wannan ita ce aljannar da muke gadarwa ga bayinmu waɗanda suke jin tsoron Allah. Sharaɗin samun aljanna, kamar yadda muka faɗa tun farko, shine tsoron Allah. Idan kana da tsoron Allah, sai Allah ya baka. Allah ya ce tilka darul akhirah, kun ganta can, ita ce gidan lahira. Naj'aluha, muna sanya wannan gida na lahira, lil ladina la yuriduna quluwan fil ardi, ga wanda ba sa nufin dagawa ko toro ko girman kai a bayan ƙasa, wala fasada ko barna. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma da kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah. To Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu tsoron Allah.
Amin.
Allah ya karɓa mana abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.